أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa kowa fatan alheri tare da fatan mun waye gari lafiya. Ina godiya da addu'o'inku da kuka yi min a ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko kan rashin lafiyar hajiyarmu. Ɓangare na biyu kan samun ƙaruwa da na yi na 'yar budurwa jiya. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, abubuwan da suke gabaninku na alheri kuma Allah ya iya muku da su. Bayan wannan, na zaɓi yin wannan lakcar ne, afuwan student, wannan lakca ita kowa zai iya tura ta duk inda yake so insha Allahu. Mun yi ta publicly tunda waccan ta fita, ita ma wannan za ta tafi. Akwai tambayoyi guda uku wa'anda suke ɗaure muku kai, wa'anda su ne aka fi yi min. Sai na yi decide bari in ɗan ƙara wayar mana da kai mu fahimci abun aƙalla ko ya ne. Tambaya ta farko shine, yanzu idan Allah ya amince ranar 15 ga wata kamar yadda Sidra suka faɗa, suka yi integration na waɗannan token ɗin. Jama'a suka ce to wai kawai an yi launching ɗin Sidra kenan ko kuwa? Wannan ce tambaya ta farko. Tambaya ta biyu shine, shi Sidra mun ji farashin shi in aka yi swapping ɗin shi da sauran token. Shi Sidra a karan kansa nawa ne farashinsa? Waɗannan tambayoyin su ne tambayoyi da aka fi yi min a cikin tafiyar gaba ɗaya. Saboda haka na yi shirin ansa su, duk da ansar tasu kusan guda ɗaya ce mai bakin maciji. Tambaya ta farko shine, idan ya zamanto cewa ranar 15 ga wata kamar yadda Sidra suka faɗa. Jama'a ku tuna fa, Usama Bala Akawal ba shi ya ce ranar 15 ga wata ba. Sidra suka rubuta. Ni kuma na karanta muku na fassara muku, wannan shine aikina. Idan Allah ya sa suka kuskure ranar 15 ga wata, su suka yi kuskure ba ni ba. Dan ni dama ba ni zan launching ba. Abin da suka faɗa ne na gaya mana. Sai dai mu taya su da addu'a Allah ya ba su ikon cika wannan magana tasu. Fatabarakar Rahman. Idan Allah ya yarda suka yi wannan integration ranar 15 ga wata, to an yi launching kenan ko ba a yi launching ba? An yi launching, an yi launching. Amma kuma wane irin launching ne aka yi haka? Wane irin launching ne? Shi native token ɗin ba shi da farashi da za a iya cewa shi kaɗai in za ka yi swapping ɗinsa da USDT ga farashinsa. Ai a cikin contract address ɗin da suka ce za su yi integration ranar 15 ga wata insha Allahu, babu USDT, babu duk wani stable coins, babu kowane stable coins. To menene dalili da ya sa haka ya faru? Dama haka na faruwa? Yana faruwa. To an yi launching ɗin kenan Akawal koko ba launching ba ne? Sunan shi launching. Launching ne da yake da sunaye kamar haka. Allah ya sa zan iya tunawa. Shi ne ake cewa fair launch. F A I R L A U N C H. Fair launch. Shi ne ake cewa LBP, ma'ana liquidity bootstrapping pool. Liquidity bootstrapping pool, LBP. Shi ma launching ne, wani kalan launch ne shi ma. Ina fata an fahimta. In ka je ka duba wasu littattafan ko kuma wani wurin in ka je kana yin karatu, za ka ga sun ce maka PD launch, PD launch, ma'ana price discovery launch. Waɗannan launch ɗin guda uku duka abu ɗaya yake nufi, kuma shi ne wannan wanda Sidra za su yi. Fair launch, liquidity bootstrapping pool, PD, PDL kenan, price discovery launch. Duka waɗannan suna emphasizing ne cewa babu pre-sale. Suna gwada maka cewa shi wannan token ɗin a karan kanshi babu pre-sale. Babu me? Babu pre-sale. Babu wani venture capital allocation. Menene ake cewa venture capital allocation? Shine ba a ware wani ba wanda za a ce za a ware ma 'yan kasuwa ko wanda za a yi wani kasuwanci a saida shi ga wani. Babu. Saboda haka duk wanda yake so sai dai ya zo cikin wannan inda ake swap ɗin ya mallaka.
Ina fata an fahimta. Shi ne dalilin da ya sa tokens na kamfanoni suke waɗannan launches ɗin kala biyu, kala uku: Fair launch, LBP da kuma PDL, Price Discovery Launch. Dalilin yin su shine ya zamanto babu pre-sale a token ɗin. Ba a ware wani ba an ce wannan na capital, na venture capital allocation ne. Manyan kamfanoni, manyan masu kuɗin duniya an ware musu nasu, babu. Saboda haka wannan yana nufin da kai da Jafari da Nu'uman da shugaban ƙasar Qatar, dukanku kuna da chance iri ɗaya ku samu wannan token ɗin abin da farashin kasuwa ta yi mai. A farashin da kasuwa ta yi ma wannan token ɗin, kowa na da ikon ya mallaka. Saboda haka a lokacin da kai kake Allah Allah ka je kai swapping ɗin Sidiran ka da BTC, wa'annan Larabawan suna nan suna Allah Allah su swapping ɗin BTC ɗinsu da Sidra. Ni na gaya ma wannan magana. Kai kana Allah Allah kai swapping ɗin BTC Sidiran ka da BTC. Su kuma suna ta sayan BTC dan ranar ta zo su swapping ɗin shi da Sidra. BTC Larabawa kenan. Saboda haka wa'annan zai zamanto farashin tsakani da Allah ya fito ne kai tsaye ta ɓangaren supply and demand. Idan akwai buƙatar Sidra, darajarsa za ta ƙaru fiye da abin da kai gani yau. Idan babu buƙatar Sidra a kasuwa, darajarsa za ta ragu. Ina fata an fahimta. Jerin ƙasashen da suke da partner da Sidra akwai Pakistan, akwai Qatar, akwai Kuwait, akwai Saudi Arabia, akwai Dubai, akwai United Arab Emirates, Emirati. Waɗannan ƙasashen na tabbata duka waɗanda ke da ruwa da tsaki a cikin waɗannan ƙasashen da kuma su kansu gwamnatocin ƙasashen, duka burinsu shine su zo su yi swapping ɗin Sidra, tokens, bitcoins ɗinsu da Sidra. Gaba ɗaya waɗannan ƙasashen. Saboda dukansu idan ka duba za ka ga ministry na ɓangaren cryptocurrency na ƙasashen ne, su ne aka yi partnership ɗin da su. Ministry da ke kula da cryptocurrency na ƙasashen su ne suka haɗu a wuri ɗaya suka yi partner da Sidra. Su sun fi mu sanin meye Sidra. Saboda haka kowa zai ba ƙasar shi shawara na ta mallaki Sidra. Su ma za su mallaka. Za su gaya wa na kusa da su su mallaki Sidra. Kowa ya yi taking position da BTC da Ethereum da duk kalar token ɗin da suke da shi. Za su yi swapping ɗin shi da Sidra. Wannan ko haufi babu. A lokacin da mu kuma 'yan Najeriya muke mi Allah Allah ya shiga kasuwa mai swapping ɗin shi da BTC. Za su kawo liquidity ɗin su sa. Za su sa maka BTC ka ɗauka ka ba su Sidra. Su kuma za su aje Sidran zuwa nan gaba. Ba kaga ana samun bibiyu ba? Wani ya ce wai ba za a yi halving ba. Za a yi, duk taku ne. Ai ana samun bibiyu. Zuciyarka na gaya maka tunda ba a yi halving ba, har yanzu ana samun bibiyu. Ko duka na zubar bibiyu ake samu, da wuri zan samu. Ok, to zubar. Za ka zubar dukan bayan minti kaɗan. Ina ce minti ba ina nufin minti na agogo ba. Ƙila bayan wata ɗaya, ƙila bayan wata 2 sun tabbatar da sun kwashi iya Sidiran da suke buƙata. Daga lokacin sai su yi halving. Iya wannan da ya rage muku shi za a tsira da shi. Taku ne. Idan tun yanzu an yi halving, in kana da guda 1000 ba za ka yi gigi kai swapping ɗin shi duka ba. Amma kana ganin har yanzu kana samun biyu, wannan zai sa ka ga haba lafiya lau biyu biyu ake samu, kawai kaɓar da shi zan. Ka shaidinka wallahi lazim. Saboda haka Allah Ubangiji ya kiyaye. Babban abin da zan ba mu shawara shine jama'a, idan an fara swapping ɗin na ranar 15 ga wata, kada a yi gaggawar swapping. Price ɗin nan da kuka ji an gaya muku suna caccanzawa. Za ka iya samu farashin nan ya canza. Saboda haka ku yi maintaining position ɗinku mai kyau. Don girman Allah kada a je a yi ta gaugawa. Idan aka yi gaugawa fa, ƙarshe za a yi kuka. Duk wanda ya yi gaggawa a cikin harkar nan bai tsaya ya yi lissafi ba, ƙarshe zai kuka. Muna gwada muku akwai tokens ƙanana da muna ganin za su iya fin BTC kima da daraja. To amma yanzu sun kawo tsari na yadda za ka sa liquidity pool. Za ka zama LP, liquidity provider a cikin DEX ta Sidra. Da wannan WBTC ɗin naka da Solana da Doge da XRP duka za ka iya yin mai liquidity providing da su. Kai ka haɗa misali da BTC da Sidra, ka je kai liquidity providing da su, ka sa su a matsayin liquidity. Wannan transaction ɗin da za a yi ta yi za ka samu wani abu. Ina fatan an fahimta. Wani abu mai aukin gaske. To ana buƙatar ya zamanto jama'a sauri ba shi ba ne abin da za mu mai da hankali a kai. Mu bi a hankali, mu lura da ranar nan, wallahi azimi idan baka lura ba za ka yi asara. A bi a hankali. Farashin nan yana canzawa.
Kada kawai kana ganin an ba da damar swap ka je ka kwasa kai swapping da Doge. Ban ce ma ba. Ko su ɗalibai na na academy na ce musu kada kowa ya gaggawa yi sai abin da kowa ya lissafi ya gamsu da shi. In ba haka ba, su jira tukunna. Wannan shine amana. Amma ka je kawai ka faɗa swapping kowane token ka gani swapping ko kada kai gaggawa wannan. Ni daga ƙarshe ina tunanin shawarar da zan ba da shi ne kai je kai providing na liquidity ya fi kai swapping. A lokacin da muka yi lissafi muka ga token ɗin da ya kamata mai swapping, saboda farashin nan da aka gaya muku zai iya canzawa a lokacin da Sidra aka yi integration. An fahimta? A lokacin da aka yi integration farashi na iya canzawa. To menene abin yi? Shi ne lokacin in an yi ka jira ka bi wa'annan token ɗin duka ka lissafa su da kanka. Sai ka ga wanne ne farashin shi ya kwanta ma a rai. Sai kai swapping na ɗan abin da za ka yi. Saura kai ba da su a matsayin liquidity providing. Ka zama liquidity provider. Token ɗinka na nan, za ka samu alheri kuma insha Allahu. Ina fata an fahimta. Misali kana da Sidra 500. Sai kai lissafi ka ga wani token ka ga farashin shi ya ma, wanda duk ka ga ya ma sai kai swapping ɗin Sidra guda 100. Sauran Sidra guda 400 ka je ka maida guda 200 BTC ko guda 100 BTC, guda 100 Ethereum, sai ka haɗa Sidra 100, Ethereum 100, ka sa su a wani position. Ka haɗa BTC 100, Sidra 100, ka sa su a position. Sai ka ga abin da za ka samu zuwa washe gari ba kaɗan ba ne. Amma kana da Sidra 500 kawai ka lissafa ka ga ai Doge ya yi ma ya baka kuɗin da kake so. A BTC ya min ya bani kuɗin da nake so, kai swapping ɗin shi duka. To ka dawo ka zauna cikin masu Sidra, baka da Sidra, me kai? Watch out jama'a. Fatabarakar Rahman. Allah ya taimake mu. Saboda haka dan Allah jama'a, lokacin in ranar nan ta yi kada mu je mu ta buge-bugen swapping ɗin nan. Wallahi al'azim yaro ne ni, shekara ta bata wuce 32 ba, da biyu da uku. Amma wallahi al'azim kullum ni tunanina shine yarana. Yau a rayuwar nan in ka mutu, wallahi al'azim ɗan uwanka sai ya kasa kula da 'ya'yanka. Ɗan uwanka, kai za ka yi tunanin rayuwar ahalinka, ba wanda zai ma wannan tunanin. Sai sallah ta zo wallahi ɗan uwanka bai san ɗanka ba shi da takalmi ba saboda ka rasu. Wannan rayuwa haka muke yin ta. To me kake yi ma iyalinka tanadi? Allahu waliyul ladzina amanu. Allah shine majibancin bayinsa da suka yi imani. Amma kuma fa sai bayin sun yi aiki. Ina fata an fahimta. Ko ka rasu Allah shi ke da iko ya kula da ahalinka bayanka. Amma kai me kai? Komai yana tafiya da tsari. Ka kalli Sayyada Maryam, ta haihu kasancewar ta budurwa, ba ta taɓa sanin namiji ba, ba ta san ya ake ciki ba, ba ta san matsalar laulayi ba, ba ta san komai ba kan haihuwa. Amma da ta yi ciki, ta haifi Annabi Isa alaihi salam. Ga yunwa, ga ƙishirwa, ga bushewar baki. Mai ciki da yunwa, tana so ta ci abinci amma Allah bai ƙosar da ita ba. Sai ya ce mata wa huzzi ilayki bi juz'in naklati tusaqit alayki rutaban janiya. Je ki rarrafa ga dabino can kututture, dabinon ya bushe. Ki je ki girgiza dabinon, za ki sami rutaban janiya. Dabino waɗanda suke masu wato ainihin daɗin ci, sababbi za su tofo su zubo miki. Abin da nake so ka lura a nan shine, duba da halin da take ciki Allah bai ce kawai ta ƙoshi ba, bai ce dabino zo bakinta ba, bai ce dabino girgizo 'ya'yan ba, 'ya'yan ku zo wurin Maryam. Sai ya ce Maryam, wannan halin da kike ciki mu muka saki, amma je ki girgiza dabino 'ya'ya za su zubo. Saboda a gwada maka ɗan adam, you need to work. Kana buƙatar kai aiki. Allah ke kula da ahalinmu amma sai mun yi aiki domin ahalin. Ina fatan an fahimta. Saboda haka malam, ba burin ka ka ƙarar da sidiran ka yau ba. Yi swapping ɗin wanda za ka amfana yau, ka yi tunanin kuma gobe. Wani zai ce ai gobe ta Allah ce, gobe ta Allah ce. Amma kuma mun ga gobe. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadin. Kada ka ce musu komai, ba su gobe ni zan yi wannan maganar, in ji Allah. Ya gaya wa Annabi Muhammad. Yau kakka gaya musu komai, ba su gobe ni zan yi magana. Kaga kenan ya halatta kana a yau kai tunanin gobe. Saboda haka jama'a, dan Allah mai lissafi, ba kawai ka je ka haye masu swapping ba sai kana da Sidra 1000 he ka ƙarar da shi. In ma sidiran ka 500 ne, yi ƙoƙari samu guda 50 ko 100 ka ce wa'annan na shagali ne, wa'annan kuma na tattali ne. Eh, wa'annan 50 ɗin shagali kawai zan, wa'annan 100 ɗin shagali zan, kaza kuma za mu bar su mu sa liquidity, mu sa su a liquidity mu dinga samun alheri. Ina fata an fahimta. So wannan shine a taƙaice insha Allahu. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya riƙo da hannunmu. Dan Allah mu bi a hankali, mu bi a hankali kada a je a yi ta budum buduma. Kuma na gani sun yi updating na sababbin contract address na wannan, ya kuke ce mishi, na shi kan shi liquidity pool ɗin. Yadda za ku sa liquidity ɗin Hamma da airdrop da suke magana. Eh, har da airdrop kamar BTC za su ba da 0.003 guda uku wani BTC. Ina fata an fahimta. Shine za su ba wa ga duk wanda ya yi wato ainihin airdrop ɗin. Sannan za su dinga ƙona 1 giga wei na shi kanshi BTC ɗin. A duk transaction ɗaya da aka yi za a ƙona 0.01 giga wei dai per transaction. Da aka yi transaction sai an ƙona wannan adadin na BTC domin a maintaining price ɗinsa. Ina fata an fahimta. So saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya riƙo da hannunmu. Da Allah kada a je a yi ta gaugawa. Eh, kada a je a yi ta gaugawa. Sannan kamar yadda nake gaya muku, wannan abin duka da na gaya muku, na gaya muku ne daidai gwargwadon abin da Allah ya hore min na gani kuma na yi muku bayani. Ina fata an fahimta. Sai dai fatan Allah ya cika musu burin su da mu gaba ɗaya. Wannan rana Allah ya tabbatar mana da ita, ya kawo mana ita daidai da daidai. Eh, a zo a yi a ranar. Idan ba a yi a ranar ba, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba abin da za ka so ya faru sai abin da Ubangijin talikai ya so shi yake faruwa. An fahimta. Saboda haka muna sa rai insha Allahu ranar 15 ga wata za a yi wannan. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya riƙo da hannunmu. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.